Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da shi kai tsaye daga wasu ƙasashen duniya a yankin Afirka. Sai dai ku da ƙasar ta Faransa take ci gaba da ƙara matsin lamba ga sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar. Amma sai dai kuma har yanzu hakan 'yan ƙasar ta Faransa ya ƙi ma cimma ruwa, kamar yadda ita ma dai ƙungiyar ECOWAS har yanzu dai ta lashe takwabin dawo da Bazoum kan karagar mulki. Haka zalika kuma za ku ji yadda ƙasar ta Nijar take ƙara nuna tsananta ga ƙasar ta Faransa. Sannan kuma masu sauraro, za dai ƙara jin yadda ƙungiyar ECOWAS ta bayyana akan cewa tabbas sai ta dawo da Bazoum kan karagar mulki. Sannan kuma dai masu sauraro, za ku ƙara jin yadda aka ba wa sojojin ƙasar ta Nijar umarni da su zauna cikin shirin ko ta kwana saboda tunkaran yaƙi, musamman ma yadda ƙasar ta Faransa a cikin 'yan kwanakin nan take ƙara matsin lamba, da kuma yadda sojojin ECOWAS suka bayyana kan cewa sun shirya kai farmaki ƙasar ta Nijar, amma sun ƙi su bayyana ranar, amma su dai sun ce sun riga da sun sanya rana. Haka kuma zalika masu sauraro, za ku ƙara jin yadda rundunar sojoji a ƙasar ta Najeriya suka samu nasarar kashe dubbannin 'yan tada ƙayan baya na ƙungiyar 'yan Boko Haram. Kazalika kuma masu sauraro, za ku ji yadda shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai gana da shugaban ƙasar Amurka. Haka zalika kuma masu sauraro, za ku ƙara jin yadda mutum aƙalla sama da mutum 30 ne dai 32 ne suka rasu a Nijar sakamakon ambaliyar ruwa. Sannan daidai ƙarshe dai masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai akan irin abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta Nijar. Shin kuna ganin ya dace ƙasar ta Nijar ta kori ƙasar ta Faransa a ƙasar tasu? Shin kuna ganin ya dace sojojin da suka yi juyin mulki su kai ƙarar Bazoum kotu kuma tuhume shi da cin amanar ƙasa? Shin kuna ganin ya dace da a kamo tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Yusufu, shi ma dai a kai shi ƙara gaban kotu a tuhume shi ma da cin amanar ƙasa? Kuma kazalika, shin kuna ganin ya dace ƙasar ta Nijar ta haɗa kai da ƙasar ta Rasha? Masu sauraro, duk dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen na comment. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasar ta Faransa tana ci gaba da yin Allah wadai da irin matakan sojin da ƙasar ta Nijar suke yi tun dai lokacin da suka hamɓarar da mulkin tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, yayin da ƙungiyar ta ECOWAS take ƙara ƙaimi tare da ƙara matsin lamba wa sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar domin dawo ga mulki ga fararen hula, sakamakon irin yadda ƙasar ta Faransa tana goyon bayan ƙungiyar ECOWAS domin afkawa ƙasar ta Nijar. Kuma kazalika ita ma karan kanta ƙasar ta Faransa tana da burin ta ga an dawo da Bazoum tare da afkawa ƙasar ta Nijar. Amma sai dai kuma da can ƙasar ta Faransa sun bayyana akan cewa ba su da wani buri na kai farmaki ƙasar ta Nijar, domin da suna da burin hakan tunda suna da sojoji a ƙasar ta Nijar da tuni sun sa sojojin nasu sun fara aikin kwanton ɓauna. Amma sai dai kuma dubbannin al'umma sun fara tunanin cewa tabbas ƙasar ta Faransa tana matuƙar gagarumin so ta ga an kai mummunar farmaki ƙasar ta Nijar domin hamɓarar da mulkin sojoji da suka yi a ƙasar tare da dawo da mulkin dimokuraɗiyya, ko da kuwa ba dawo da Bazoum ba dai mulki ya bar hannun sojoji. Haka zalika ƙasar ta Faransa ta nemi ta yi amfani da sararin samaniyar ƙasar ta Algeria domin ayyukan aika a ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma Algeria ta nuna sam ba za ta taɓa amincewa da wannan ƙuduri na ƙasar ta Faransa ba. Sai dai kuma an umarci sojojin Nijar da su shirin kota kwana. Umarnin zai ba wa sojojin damar mayar da martani kan kowane irin hari a cikin gaggawa. Sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar sun buƙaci dakarunsu da su yi shirin kota kwana, inda suka ce akwai ƙarin barazanar kai musu hari. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa wannan gargaɗin yana ƙunshe a cikin wata takarda wadda shugaban sojan Nijar ya saka wa hannu. Takardar wadda aka watsa sosai a kafafen sada zumunta a ranar Asabar ta bayyana cewa wannan umarnin da aka bayar kan cewa sojojin su kasance cikin shirin kota kwana zai sa su mayar da martani kan kowane irin har-hare da za a iya kai musu. Dangantaka na ƙara tsamari tsakanin Nijar da wasu ƙasashen duniya da kuma ƙungiyar ECOWAS, duk da 'yan kwanakin nan alamu sun nuna ana samun ci gaba da yunƙurin yin sulhu. A makon nan sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun baiwa jakadan Faransa kwana 2 da ya fita daga ƙasar, wanda hakan da ya jawo cece-kuce tare da rudani, yayin da ƙasar ta Faransa ta nuna sam jakadarta ba zai bar ƙasar ba. Haka zalika wasu ma magoya bayan Bazoum da kuma wasu 'yan jam'iyyar PNDS Suka ce cewa jakadan ƙasar ta Faransa sam ba zai taɓa barin ƙasar ta Nijar ba, domin tattataccen jakada ne, kuma kazalika tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum shine dai ya naɗa shi akan kujeran, shine dai ya bashi damar zama jakadar ƙasar ta Nijar. A ƙasar dai ƙasar ta Nijar tana ƙara nuna goyon bayanta ga ƙasar ta Rasha yayin da suke buƙatar domin su zo su haɗa kai kamar yadda aka yi a Mali da kuma Burkina Faso. Sai dai kuma 'yan ƙasar ta Nijar har yanzu dai akwai tsanar ƙasar ta Faransa a cikin zukatansu, yayin da dubbannin 'yan ƙasar ta Nijar suke nuna cewa suna Allah wadai da irin mulkin kama karya da ƙasar ta Faransa take musu. Hakan ne dai yasa suka ji sun tsane ta, kuma kazalika ba sa ƙaunar ci gaba da mu'amala da ita. Sai dai kuma Janar Buba, sojojin Najeriya sun kashe mayaƙan 'yan tada ƙayan baya ta Boko Haram 23. Janar Buba ya ƙara da cewa sun kuɓutar da mutane akalla sama da 41 da kuma manyan ƙungiyoyin suka yi garkuwa da su, kana su kwato tarin makamai daga wurin su. Sojojin Najeriya sun kashe mayaƙan ƙungiyar Boko Haram akalla 23 a wani hari da suka kai musu a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar ta Najeriya. Daraktan watsa labarai na rundunar sojin ƙasar wato Manjo Janar Edward Buba ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar. Ya ce mayaƙan ƙungiyar da dama sun tsere ɗauke da muggan raunuka a yayin da rundunar sa ke ci gaba da fatattakar su. Janar Buba ya ƙara da cewa sun kuɓutar da mutum akalla sama da 41 da mayaƙan ƙungiyar 'yan Boko Haram suka yi garkuwa da su, kana so kwato tarin makamai daga wurin su. Hakan na faruwa ne kwanaki kaɗan bayan ƙungiyar Boko Haram ta saki mata 49 da ta sace a Shuwai Kawuri da ke jihar ta Borno bayan an biya kuɗin fansa. Tun a shekara ta 2009 dakarun Najeriya suke fafatawa da mayaƙan ƙungiyar Boko Haram waɗanda suka ƙaddamar da yaƙi a kan ƙasar. Alƙalin hukumomi sun nuna cewa 'yan ƙungiyar sun kashe mutane fiye da 100,000 da suka haɗa da fararen hula da jami'an tsaro a shekaru 14 da suka gabata, wanda kuma dai har yanzu ba iya kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan bayan ba, amma kuma tabbas dai an rage musu ƙarfi. Shugaban ƙungiyar ECOWAS kuma kazalika shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu zai gana ne dai da takwaransa na shugaban ƙasar Amurka wato Joe Biden a gefen babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a yi a watan gobe. A cewar mai magana da yawun shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu, za a gudanar da babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya ne daga ranar 18 zuwa 26 ga watan Satumba a birnin New York ke can ƙasar ta Amurka. Wata sanarwa da Ajuri Ngelale, kakakin shugaban Tinubu, ya fitar ranar Asabar ta ce shugaban ƙasar ya amince da gayyatar da shugaban Amurka ya yi masa ta hannun wakilin shugaban ƙasar da kuma mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka akan harkokin Afirka, Molly Phee. Mai yiwuwa shugabannin biyu sun tattauna akan rikicin siyasar da ke faruwa a jamhuriyar Nijar, inda shugaba Tinubu, wanda kuma shine shugaban ECOWAS, yake aiki da sauran shugabannin yammacin Afirka domin shawo kan matsalar tsaron. Tinubu, da ya soma aiwatar da manyan sauye-sauye kan tattalin arzikin Najeriya, ya yi kira ga Amurka ta zuba ƙarin jari a ƙasar, sannan ta ƙarfafa dangantaka ta fuskar kare mulkin dimokuraɗiyya a yammacin Afirka a yayin da juyin mulki ke neman zama ruwan dare da kuma yadda mulki ke neman zama ruwan dare a yankunan Afirka. Sai dai kuma sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar sun nuna cewa za su iya sako Bazoum su bar shi shaƙi 'yanci kamar yadda kowane ɗan ƙasa yake shaƙa, amma sam ba za su taɓa dawo Bazoum da mulki ba har sai an kwashe kimanin shekaru 3. Hakan ma dai sai dai idan 'yan gari ne suka dangwala masa ƙuri'a. Sojojin da suka yi juyin mulkin sun ce cewa duk wasu hanyoyin da ƙungiyar ECOWAS suke so a bi sun fa shirya bi, amma matuƙar suka buƙaci a dawo da Bazoum kan karagar mulki, to fa sam a wannan ɓangaren hakan su ba zai cimma ruwa ba. Kamar da sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar suka bayyana akan cewa mulki a ƙasar ta Nijar daram dam daga nan har tsawon shekara 3, tunda al'ummar Nijarawa sun nuna suna goyon bayan kifar da mulkin fararen hula da aka yi a ƙasar. Masu sauraro, duka duka 'yan takaitattun rahotanni kenan da muka kawo muku su da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Shin masu sauraro, a naku tunanin menene dalilin da ya sa sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar suke ƙara samun karɓuwa da kuma ƙara samun farin jini a gurin 'yan ƙasar ta Nijar? Sai dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.